Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ga rahotanni ga Buhari Muhammad Fage da labaran duniya.
Shugaban ƙasar Malawi ya tabbatar da mutuwar mataimakinsa Saulos Chilima a wani haɗarin jirgin sama da ya ritsa da shi. Da yake bayani ga al'ummar ƙasar cikin alhini, shugaba Lazarus Chakwera ya ce babu wanda ya tsira cikin jirgin da ke ɗauke da mataimakin nasa da mutum tara saboda kace-kacen da ya yi. Ya faɗi ne a cikin wani daji da ke arewacin ƙasar a jiya Litinin.
The Vice President Saulos Chilima was traveling to attend a funeral of a former cabinet minister when the plane went.
Wakilin BBC ya ce mataimakin shugaban ƙasar Chilima na kan hanyarsa ne ta zuwa jana'izar tsohon ministan shari'ar ƙasar ta Malawi. Babban jami'in diflomasiyyar Amurka Antony Blinken ya ce Hamas za a zarga matuƙar yarjejeniyar zaman lafiyan da aka shirya samarwa a Gaza ta gaza aiki. Bayan tattaunawarsu a birnin Kudus da Firaministan Isra'ila, Mr. Blinken ya ce Netanyahu ya tabbatar masa da amincewa da yarjejeniyar mai ɓangarori uku. Amma ana nuna damuwa kan amincewa ta Netanyahu wadda ake ganin ba a dogara ba ce, saboda a gefe guda yana ta nanata cewa ba za su daina kai hari ba har sai sun kakkaɓe duka 'yan Hamas.
The manner in which the raid was conducted in such a densely populated area seriously.
Wakilin BBC ya ce yadda sojojin Isra'ila suka kai hare-haren na ranar Asabar shine ya haifar da tambaya kan ko an kiyaye ƙa'idojin yaƙi kan fararen hula. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kisan da sojojin Isra'ila suka yi wa fararen hula lokacin da suka je ceto mutanensu huɗu da aka yi garkuwa da su a ranar Asabar zai iya zama laifin yaƙi. Kakakin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Hamas ma za ta iya fuskantar irin wannan tuhuma saboda garkuwa da mutanen da ta yi a yankunan da ke da cunkoso. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce kimanin Falasɗina 270 aka kashe a ranar Asabar a sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat. Tuna aka haɗa duka Isra'ilawan da aka ceto da iyalansu. Labarin na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jam'iyyar MK ta tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma ta shigar da ƙara gaban kotun ɗaukaka ƙara. Tana neman a dakatar da sabuwar majalisar da aka zaɓa daga zamanta na farko da aka tsara farawa a ranar Juma'a. Tuni ta sanar da ƙauracewa zaman na majalisar na farko lokacin da 'yan majalisu za su fara shirin zaɓar kakakinsu da kuma shugaban ƙasar.
Although MK has not produced evidence to back up its claims of fraud. It also demands that the president call another election within 90
Wakiliyar BBC ta ce duk da cewa jam'iyyar MK ba ta gabatar da wani ƙuduri da zai goyi bayan ikirarin da ta yi ba na cewa an tafka maguɗi a zaɓen, amma ta nemi shugaban ƙasar ya bayar da umarnin sake gudanar da wani sabon zaɓe da za a gudanar nan da kwana 90. Bayan rasa rinjaye da ta yi a karon farko cikin shekaru, jam'iyyar ANC a yanzu haka tana tattaunawa da ƙananan jam'iyyu domin kafa gwamnatin haɗaka. Tana fatan samun rinjaye zai iya sa Cyril Ramaphosa ya ci gaba da zama shugaban ƙasar. Ma'aikatar lafiyar da gwamnatin Taliban ke kula da ita a Afghanistan ta yi watsi da alƙalaman da hukumar lafiya ta duniya ta fitar kan mutuwar mata da jarirai yayin haihuwa a ƙasar. Rahoton WHO ya ce mata 24 da jarirai 670, wato mata 24 da jarirai 167 ne ke mutuwa a kullum a ƙasar dalilin matsalar da za a iya shawo kanta. Kakakin Taliban ya ce a watanni 6 da suka gabata mata 300 ne kawai suka mutu a faɗin ƙasar, wanda hakan ya sha bamban da ƙididdigar WHO. Ya ce an gina cibiyoyin lafiya sama da 350 a faɗin Afghanistan cikin shekaru 2. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka Buhari Muhammad. Ya tabbatar da mutuwar mataimakinsa Saulos Chilima a hadarin jirgin sama. A wani jawabi da ya gabatar wa 'yan ƙasar cikin yanayi na kaduwa da jimami, shugaba Lazarus Chakwera ya ce jirgin da ke ɗauke da mutane tara ya tarwatse, babu wanda ya tsira. Jirgin na helikwafta ya yi hadari ne a wani daji da ke arewacin ƙasar a jiya Litinin. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mataimakin shugaban ƙasar Malawi Saulos Chilima mai shekaru 51 na jagorantar wata tawagar da za ta halarci jana'izar tsohon babban lauyan ƙasar ne. Kuma an ba da rahoton cewa jirgin sojin ƙasar wanda ya haɗari a cikin wani daji a arewacin ƙasar ya sauya akalarsa ne daga filin saukar jiragen sama na Mzuzu saboda rashin kyawun yanayi zuwa Lilongwe, babban birnin ƙasar.
Mr. Chilima ya shafe shekaru 10 yana riƙe da mukamin mataimakin shugaban ƙasar ta Malawi, da farko a ƙarƙashin shugabancin shugaba Peter Mutharika, wanda ya ɗauke shi daga ɓangaren aikin kamfani zuwa matsayi na biyu mafi girma a gwamnatin ƙasar. An kuma bayyana shi a matsayin mai ƙwazo a wajen gudanar da ayyukansa, amma kuma ana bayyana shi a matsayin wanda ke shan suka da zarge-zargen cin hanci da rashawa a cikin gwamnati. Na farko a matsayin mai yin zargi, kana kuma a matsayin wanda ake zargi. Shugaba Chakwera ya bayyana cewa za a sanar da shirye-shiryen jana'izar mamacin da sauran mutanen nan gaba kaɗan a yau.
The MDF is already in the process of bringing the remains to the capital.
Ya ce dakarun tsaron Malawi sun riga sun fara shirye-shiryen ɗauko gawawwakin zuwa babban birnin ƙasar nan gaba kaɗan a yau. Ofishina zai sanar da tsare-tsaren da aka yi na binne mataimakin shugaban ƙasarmu da sauran mutanen a cikin mutuntawa daidai da irin yadda matsayinsu yake a zukatanmu.
Place they had in our lives and in our nation.
Kafin Mr. Chilima ya zama mataimakin shugaban ƙasa a shekarar 2014, shine babban daraktan kamfanin sadarwa na Airtel mafi girma a ƙasar, inda ya zama ɗan ƙasar Malawi na farko da ya jagoranci kamfanin. An ba da rahoton Mr. Mutharika na cewa zai yi aiki tare ne da mutumin da ke da riƙon gaskiya da amana, amma shekaru 4 bayan nan ne Dr. Chilima ya fara takun saƙa da shugaban ƙasa tare da zargin gwamnatinsa da rashin yin wani abin ku zo ku gani wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kare al'umma. A ƙarƙashin dokar ƙasar ta Malawi dai, shugaban ƙasa ba shi da ikon korar mataimakinsa, kuma Dr. Chilima ya sa ƙafa ya ture kiraye-kirayen da ya yi murabus, duk kuwa da cewa ya fito a bainar jama'a yana sukar lamirin gwamnatin da yake ciki. Daga bisani ne kuma ya kafa tasa jam'iyyar siyasar United Transformation Movement UTM, wacce yau lakabi da mai kawo gagarumin sauyi a ƙasar. Ya kuma tsaya takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2019 a ƙarƙashin jam'iyyar. Kafin samun matsayinsa na babbar kusa a siyasar ƙasar ta Malawi, Dr. Chilima ya riƙe wasu manyan mukamai da suka hada da a kamfanin Coca-Cola da kuma Unilever. An haifi Dr. Chilima a ranar 12 ga watan Fabrairun shekarar 1973 a gundumar Ntcheu da ke yankin tsakiyar ƙasar ta Malawi. Ya mutu ya bar matarsa Mary da 'ya'ya biyu, Sean da Elizabeth.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya, masana sun soma mayar da martani kan wani ƙudiri da wasu 'yan majalisar ƙasar suka gabatar, da ya nemi a koma ga tsarin yin wa'adin mulki guda na tsawon shekara 6 ga shugaban ƙasa da gwamnoni, da kuma shawarar samar da mataimakin shugaban ƙasa guda biyu daga ɓangaren arewaci da kudancin ƙasar. Ƙudirin da tuni ya tsallake karatu na ɗaya a majalisar wakilai kafin a gabatarwa majalisar dattawa. Masana na ganin cewa ba laifi ba ne bijiro da abin da ake kyautata zaton zai zama mafita ga ci gaban demokuraɗiyyar ƙasar. Sai dai ba lallai wannan tsari ya yi wa Najeriya aiki ba. Auwal Musa Rafsanjani na cibiyar rajin kyautata ayyukan majalisun dokoki da yaƙi da rashawa a Najeriya wato CISLAC na cikin masu irin wannan ra'ayi, ga kuma abin da ya shaida min a tattaunawar da na yi da shi.
Magana dai ba yau aka fara ba, an jima ana yin wannan magana. Babban taron nan da aka yi na ƙasa na 2014, akwai wakilai da suka zo suka ba da irin waɗannan shawarwarin kan cewa a yi mai da mulki karɓa-karɓa da kanun arewa da kudu. To akwai kuma waɗanda suke ganin cewa wannan ba dace a yi ba. To amma mu dai ra'ayin mu dai shine duk wani tsari da zai tabbatar da kan cewa an ba wa jama'a ma a dama da su a cikin tsarin mulki da siyasa, to muna goyon bayan shi. Duk wani tsari da za a kawo gyara, tabbatar da kan cewa demokuraɗiyya ba wata hanya ce ta sace-sace da cin mutunci da hana mutane wato zaɓe ba idan sun ci gaskiya da adalci.
Amma baka ganin kamar wannan tsari na iya haifar kamar ga da wani cikas ko koma baya?
To
Misali, mutum ya san cewa idan ya je wa'adi ɗaya zai ba lallai mai da hankali abin da ake so.
wannan dai tsari daman da muke yi tsari ne wanda daman ba tsari ne wanda mu muka kawo shi ba, kwaikwayon sa muka yi, to kuma baya aiki a ƙasar. An kwaikwayo wannan tsari ga wasu ƙasashe waɗanda wasu illa su sun jima suna yin demokuraɗiyyar, amma mu namu gaskiya akwai tangarɗa, akwai mushkila. Saboda haka dole ne a zauna a sake nazari a ga wani tsari ne zai fi dacewa ya tabbatar da gaskiya da adalci, kuma ba a ɗauki demokuraɗiyya a wata dama ta cin zarafi ba ko kuma sace-sace ko kuma danniya.
Wannan tsari wasu sai su ga kamar zai iya cin karo da tsarin demokradiyya ko tsarin karɓa-karɓa da ake ta magana a kai.
Duk wannan ɗin ma ai dole ne, ba kawai za a ce wai za a yi karɓa-karɓa ba. Yanzu ma karɓa-karɓan ake yi tunda jam'iyyu karɓa-karɓa suke yi. Idan ka yi wa'adi shekara 8 a matsayinka na ɗan kudu, Arewa shi kuma zai ɗauka, kuma wanda za a kawo sabo ɗin shi ma ba za mu tabbatar da kan cewa ba za a iya ci gaba da irin maimaita abin da ake ba. Dole ne sai 'yan ƙasa sun tashi tsaye an kawo gyara a cikin yadda ake tafi da demokuraɗiyya, da yadda ake tafi da hukumomin gwamnati, da yadda ake yin zaɓuna da sauransu.
Amma ku ƙungiyar ku da kuma kamar ku masu sa ido kan yadda harkoki ke tafiya, musamman shi batun demokradiyya, kai kana ganin kamar wannan tsari shine zai kasance mafita?
Ni ina ga cewa wannan ba lalle ne ya zama tsari ba, tunda duk mutane ɗaya ne. In hali bai canza ba kuma ba mu canza yadda muke tafi da al'amarinmu ba, gaskiya ni ba na ganin wannan shine kawai mafita. Mafita shine dole ne a tashi a kawo gyara, a kawo tsare-tsaren da za su tabbatar da kan cewa demokuraɗiyya ba a ɗauke ta da wata hanya ta sace-sace da cin mutuncin mutane da rashin gaskiya da adalci ba, da danne waɗanda ba su da ƙarfi. Idan aka kawo wannan tsarin, ko wannan tsarin da muke da shi yanzu, muke tafiya da shi yanzu, aka kawo waɗannan gyararrakin, ina ga cewa za a samu mafita. Ko kuma shi wannan sabon tsarin da suke tunani za su kawo, in dai ba a kawo waɗannan tsare-tsaren ba, to ba gaskiya ba wani abu da zai canja. Canja direba ne, amma mota ɗaya ce, hanya ɗaya ce.
Auwal Musa Rafsanjani na cibiyar rajin kyautata ayyukan majalisun dokoki da yaƙi da rashawa a Najeriya, wato CISLAC. To da safiyar yau mun kawo muku hira da tsohon ministan Najeriya kuma ɗaya daga cikin jigajigan da suka kafa jam'iyyar PDP, Aminu Wali, akan batun cikar mulkin dimokuraɗiyya shekara 25 ba tare da katsewa ba a Najeriya. Khalifa Shehu Dokaji ya ci gaba da tambayarsa ko me zai ce game da zargin da aka yi ta yi wa gwamnatinsa akan yin sakaci wajen tunkarar rikicin Boko Haram tun yana ɗan ƙarami.
Ina cikin gwamnatin Jonathan, na masa minista na Foreign Affairs, kuma a bisa ƙa'idar constitution na Najeriya, ministan Foreign Affairs member ne na National Security Council. Saboda haka ni ina ganin ana zargin gwamnatin Jonathan cewa ba ta yi wani ba kan wannan ba. To wannan duk wanda ya faɗa ba daidai ba ne. Lokacin da aka ce za a yi zaɓe, ai gwamnati ta zo ce muna buƙatar a ƙara wasu lokatai, aka yi ta zargi. Amma by the time da aka ba da lokacin da ya ƙare, aka ce a je a yi zaɓe. Duk polling booths na Najeriya a ko ina yake an yi zaɓe. Me ka haka? Security ne. Kuma an yi dealing da wannan matsala a wannan lokacin. Sai bayan an ka da shi Jonathan in fita, sannan abubuwa suka sake dawowa.
To ambassador, shin a ganinka me yasa wannan jamhuriya ta fi kowace ƙarko a tarihin Najeriya?
To ina ganin wato tushe ko ko in ce tubalin kafa demokradiyyar ai mu muka yi shi, kuma da yawa waɗanda suka zama suna cikin waɗanda aka zauna aka taru aka yi, waɗanda suka yarda da demokradiyya ne, kuma aka faro akan ƙwaƙƙwaran tushe, kuma ko da ƙaƙabarawa aka yi, amma an yi ƙoƙari iya yi yadda za a yi ƙoƙari a sa su wanda suka ƙaƙaba ɗin akan hanya. Mun yi ƙoƙari kuma alhamdulillah har zuwa.